Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 15. Ban san me ke faruwa ba sai da Umma ta faɗa mini an sake ɗaga biki. An ƙara wata ɗaya. Mustapha bai yarda ba, waliyan shi ne suka matsa mishi, shi ma kuma Abu ya ce hakan daidai ne. Gwara dai ya warware tukunna. Ban ji na damu ba saboda tunani na lafiya na gaba da komai. Ya faru kankarar ya ce ai ba wani ciwo ya ji ba, me na wani ƙara ɗaga biki? Anya kuwa akwai alkhairi a cikin sha'anin mutumin nan? Gaskiya ni dai ban taɓa gani inda aka yi ta ɗaga biki ba irin haka. Abin san babu saiti da tsari. To wannan karan ba wasu maganganu ba, jin uban gayya ya samu hatsari. Sai kuma lamarin bai kai surutun da aka yi a baya ba. Duka duka kwana 4 mutu ya asibiti aka sallamo shi. Dama tun da ya samu hadarin sai dai ni in kira shi, baya kira na. Sai na mai uzuri saboda ganin har yanzu bai warware ba. Amma da ya ji sauƙi fa, kwata-kwata ya daina damuwa da ni. In na kira shi sai ya ga dama yake ɗauka. Gashi mun ci kusan sati 2 a cikin kwanakin bikinmu. Tun kuma bayan warkewar shi bai tako kafar shi gidanmu ba, in ne magana sai ya ce yana busy ne. Sai dai yanda sai kin san dai yanda abubuwan suke. Shi ba yaro ba ne balle in ce abokai za su taya shi hidima. Komai shi kaɗai yake kayan shi. Duk na rame na lalace, na kasa gaya kowa halin da nake ciki. A cikin satin sai da damuwa ta bayyana a saman fuskata. Na shiga matsanancin tashin hankali da damuwa. Gashi mun fara test a makaranta amma ba na fahimtar komai. Har sai da Hafsa ta fahimci wani abu na damuna. Ta zaunar da ni ta matsa mun sai na gaya mata halin da nake ciki. Wato Alhaji Mustapha ya sauya mun kwata-kwata, ya daina kirana. In na kira shi sai ya ga dama yake ɗauka, sannan har yanzu kafa shi ba ta tako gidanmu ba tun bayan dawowar shi daga asibiti. Hankalin Hafsat ya tashi jin halin da nake ciki. Ta kalle ni cikin tausayawa, ta kasa furta komai, amma a ranta tana fatan kada Allah ya sa wannan mutumin ya zama ƙaddarar bestie, saboda wahalar da yake ba ta yi yawa. Jin shirin Hafsa ya sa na fara share hawaye ina faɗin, "Bestie, ki gaya min ya zan yi don Allah. In Alhaji Mustapha ya guje ni, rayuwata ta gama lalacewa wallahi." Da sauri Hafsat ta rufe min baki lokaci ɗaya tana faɗin, "Ki daina faɗin haka mana. Ai ba shi kaɗai ba ne a watan maza, in ma ya rabu da ke za ki samu wani wanda ya fi shi insha Allah. Wallahi idan Allah ya tashi rama miki za ki sha mamaki. Wajen Mustapha ya kiki sai me? Hakan ne ke nuna ƙarshen rayuwarki ta zo ne? Yanzu ma za ki fara sabuwar rayuwa insha Allah." Tana magana ina kallon ta. Ina kallon ta. Kamar ba ta da hankali nake kallon ta. Ta san illar da Mustapha ya yi ma rayuwata da take faɗin zan samu wani wanda ya fi shi. Ban san lokacin da na fashe mata da kuka ba. Sai Hafsat ta ruɗe, tunda muna cikin masallacin makaranta ne, ta fara waige-waige kada wasu su ji ni ina kuka. Faɗi take yi, "Me haka da dan Allah ki daina kuka. Bari na kira shi na ji me yake faruwa." Ta faɗa a cikin tashin hankali. Sai na koma ina jin hanci ina ƙoƙarin danna hawaye na. Wayar da ta fito a jaka ta danna musu kira. Sai dai har ta katse bai ɗaga ba. Sai da ta yi mai kira wajen biyar, na shidan ne ya ɗauka, muryar shi a cunkushe kamar an yi mai dole. Mamaki bai gama kashe mu ba sai da muka ji yana cewa bai gane wanda ke magana ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashin hankali wanda ba a sa mai rana. Bakina ne wani irin nauyi, na ji yawun bakina ya kafe na wucin gadi. Hafsa kuma kasa magana ce saboda tsabar mamaki. Cikin ƙara mana mamakin shi cikin wanda muke ciki ya ƙara faɗin, "Yalowa yake magana ne?" Hafsat ce ta sauke numfashi kafin ta ce, "Alhaji Mustapha Safana ne." Cikin kaushin murya ce, "Yes, shi ne mana." Ita ma sai ta rai cikin magana ta ce, "Na yi mamakin da kace baka gane wa ke magana ba. Sunana Hafsat, kawar Muhibba wacce zaka aura." Sai da ya shiru, dukkaninmu mun kasa kunne muna jiran cewar shiga baki ɗayan mu jikinmu ya bala'in sanyi. Cikin kokonto ya ce, "Wace ce kuma Hafsat? Muhibbat kuma daga ina?" Ai sai na ɗora hannuna a saman kai na, ji ne kamar zan zinduma ihu.
Cikin ƙarin mamakin shi Hafsat ta ce, ban gane ba. Muhibban ce baka sani ba? To Muhibba a ƙilan Malumfashi. Sai ya saki murmushi kafin ya ce, oh, sai yanzu na gane ku. Ya aka yi ne? Hafsat na jin bugun zuciyarta ta ce, dama ta gaya min ne kwana 2 baka zo ba. Sannan baka kiranta a waya, shine na kira na ji ko lafiya. Rufe bakin take da wuya kawai sai ya fara masifa yana faɗin, ka yarinyar nan ta cika takura da ƙorafi. Na gaya mata ba ni da lokaci ne, ba ta ce min uzuri ba. Bata ga daga asibiti na fito ba, har yanzu ina gidan ban fara fita ba. In na fara fita zan zo na ganta, amma yanzu ta ƙyale ni huta dan Allah. Haba, mace sai shegen ƙorafi da bimbini. Yana zuwa faɗin haka ya kashe wayar shi. Ina kallon Hafsat ina hawaye, ita ma sai ta kasa magana. Hawaye na kawai take share mun tana faɗin, ki ta maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil a cikin zuciyarki. Allah ya ka miki sauƙi. Shawarar ta na bi, saboda ba domin haka ba da ihu zan zunduma a cikin masallacin nan, saboda yadda nake jin wani irin raɗaɗi a cikin raina. Wato ya gama da ni, shi yasa na zama mara amfani a wajen shi kenan. Ni Musti yau zai ce bai gane ni ba, ni ce zai ce na cika takura da ƙorafi. Kuka nake yi amma na zuci. Gashi muna da wata test ɗin ƙarfe 2. Allah ya gani ban iya rubuta komai ba, haka na miƙa takardar nan. Ina ji a jikina ba da setin da zan yi wani abu, kuma a jikina na ji ba da ni za a tafi aji 4 ba. Ko ma na tafi sai na dawo na yi gyaran wannan semester ɗin, tunda ni kaina na san ban aikata komai ba. Babu abin alkhairi a cikin semester ɗin. Ina cikin gararin rayuwa ni Muhibba. Da wani idan zan kalli iyayena na gaya musu Musti ya gama da ni? To ni yanzu me amfanin rayuwata? Babu, tunda ko a nan gaba ba da wata darajar da sauran mata ke da ita. Ƙarfe 3 muka tashi daga makaranta, kuka nake ma Hafsat akan ta kai ni gidan Alhaji Mustapha, ina son magana da shi. Hafsat da shi ya kama ta cikin masifa ta ce, me ya kawai Muhi? Kawai sai ki bi shi gidan shi? Ko da kunnen ki kin ji ya ce kin cika takura. Ki ƙyale shi, in ya gama ya zo shi kenan, in kuma ba alkhairi ba ne a tsakaninku Allah ya baki wani wanda ya fi shi. Tun da ya shigo rayuwarki baki huta ba, mutumin nan ya fara bani mamaki wallahi. Dama tun can bai kwanta mani ba. Ina zargin shi da ruwan mayaudara. Tun daga ɗage-ɗage bikin nan naku na san wata rana haka za ta iya faruwa. Hafsat na masifar ta, ni ina faman kuka saboda bata san halin da nake ciki ba. Bata san Alhaji Mustapha ya gama da ni ba ne, shi yasa take faɗin na manta da shi har sai ya neme ni. In na manta da shi to ni ya makomar rayuwata take? Ban isa na ce zan zauna har sai ya neme ni ba. Ni zan neme shi tunda ya ɗauke min abu mafi daraja daga gare ni. Tunda har haka ta faru ya zame min dole ne na bi shi, ko na ki ko na so. Ganin halin da nake ciki ya sa Hafsat ta raka ni gida. Mama da Umma duk suna falo sanda muka shigo. Duk iya ƙoƙari na na kada a fahimci wani abu, sai da Umma ta fahimci wani abu na faruwa. Kaina na ƙasa, na kasa sarrafa kafafuwa na, haka na zube a gaban Umma. Na fashe mata da kuka. Umma hankalinta ne ta riƙe ni lokaci ɗaya tana faɗin, subhanallahi, me kuma ya faru mu yabba? Kasa magana ne sai kuka. Mama ce ta kalla ta tana faɗin, Hafsatu lafiya kuwa? Hafsat ce ta zauna a ƙasa tana gaida su. Tana gaida su Umma ba wanda ya amsa, shi yasa ta tafi kai tsaye ta gaya musu abin da ya faru. Mama ce ta koma ta zauna tana faɗin, to fa wata sabuwa kenan. Umma kuma cikin mamaki ta ce, shi Mustapha ne ya ce bai gane Muhibba ba? Hafsat ta gyaɗa kai. Lokaci ɗaya tana faɗin, ƙwarai ma Umma, sai daga baya ce ya gane, kin ga masifar da ya min a waya? Na Hafsat ta gaya musu duk abin da ya ce. Ta ƙara ce da faɗin shine tun lokacin take kuka. Ganin ba ta cikin nutsuwarta ne yasa na rako ta gida. Umma ce ta saka salati ta dire tana faɗin, yanzu shi Mustapha ne ya ce Muhibban ta cika damun shi, kai jama'a. Mama na gefe idanuwanta sun cigo da kwalla, sai ta kasa magana illa tashi da ke tsam ta fita daga falon. Da ido na bi mama da kallo saboda na kasa gane yanayin da suke ciki a matsayinta na uwa. Babu wanda zai so hakan ta faru da diyar shi da ta kai munzalin aure. Dan da wannan raina hankalin da ake musu gara a ce auren aka yi aka sako ni. Lamarin ya ɗumauta Umma sai nanatawa take yi. Hafsat ta ce shine fa dan nace ta ƙyale shi sai lokacin da ya neme ta shine take kuka tana roƙona na raka ta gidan shi, tana son ganin shi. Umma ce ta ce, ubanki zai miki idan kin je gidan?
Ƙaniyar uban me zaki yi gidan mutumin da ya ce kin dame shi? Ta ma zaki gidan shi? Ba auren shi kika yi ba. Tunda kuma ya ce kina damun shi, ai sai ki ƙyale shi. Ranar da ya neme ki sai ki ji dalilin shi na wannan rashin kirkin da ya bullo da shi rana tsaka. Cikin gunjin kuka na ce, "Umma, auren mu fa. Umma, auren mu fa saura sati 2." Umma ce ta tagumi kafin ta ce, "To ya za a yi yanzu? Magana na hannun shi. Ni wallahi wannan lamarin ya fita kaina kwata-kwata. Bara abban ku ya dawo mu yi magana, kira waliyan shi zauna, an auren nan zai yi a yi shi. In kuma babu yiwuwar shi sai kowa ya hakura kawai. Dan karantar nan ta fara yawa. Shi kanshi abban naku dan namiji ne shine yake daurewa." Hafsat ta ce, "Ni ma haka na gani Umma, amma lamarin ya wuce tunanin mai tunani." Ina jin sai kawai na fashe da wani marayan kuka, na tashi da gudu na wuce ɗaki na. Kan gado na faɗa ina faman gunjin kuka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya Allah ga ni gare ka. Allah ka kawo min mafita ba dan hali na ba. Haka nake ta faman nanatawa. Hafsat ce ta biyon tana ta bani baki, amma duka kalamanta ba sa shiga ta. Gaya min take yi wai na share shi har sai ya neme ni. Na kuma cire shi a raina tunda shi dai ba autan maza ba ne. In tana magana nan tana cewa in share shi, kallon ta kawai nake yi. Da a ce ta san abin da ya faru da bata ce haka ba. Na yi kuka sai da na gaji da kuka, Hafsa ta gaji da min magiya. In daina kuka ban ji ta ba, ta gaji ta tafiyar ta tana jin haushi na. Ban ci abinci ba, ko ruwa ban iya saka shi a bakina ba. Umma ma ta yi ta yin ci wani abu ko ci ne na kasa, kuka kawai nake yi ina faɗin, "Umma, in Mustapha ya rabu da ni na shiga uku, na lalace wallahi." Umma sai ta kwaɓe ni da faɗin, "Baki shiga uku ba mu yi baki fata in ba alkhairi a tsakaninku Allah ya warware al'amarin. In kuma da alkhairi Allah ya daidaita ku." Saboda mamakin lamarin Umma sai faman tambaya ta take yi ko mun samu saɓani ne. Na rantse mata da Allah babu abin da ya haɗa mu. Sai ta ce bari abu ya dawo a san me yiwuwa kawai, ita ma ta gaji da wannan lamarin. Sai wajen 6 saura na yamma na rarrafa ne sallar la'asar. Ina zaune kan darduma ina da Allah ya karkato da hankalin Mustapha a kaina. Allah ya sa ka da ya ce ya fasa aure na. Ina yi ina kuka, zuciyata da ƙirjina suna faman yi min zafi. Bayan shayi ya Ibrahim ya zo gida, ashe mama ce ta kira shi ta gaya mai. Ina jin tashin muryar shi daga ɗaki na yana ta faɗa da harguwa. Dama ba shi da sauƙi, yana da faɗa sosai. Ina fargabar kada ya saka a kira ni saboda na san halin shi. Ina lafukan gado na sai ga Aliza ta shigo tana kira na da cewa Umma ta ce in fito falo. Ina fitowa falo na ga su Umma da ya Ibrahim. Yana tsaye ko zama bai yi ba, yana gani na na fito ina kuka ta su da cewa, "Kuka uban me kike yi tun ɗazun?" Sai na kasa magana na zube a ƙasa da gefe ina ƙoƙarin danne kukan da nake. Cikin takaici ya ce, "In ya fasa auren ki sai aka yi yaya? Ai ba kwante kika yi ba, ke mata ce kina da ƙuruciyarki. Maza dubu suna da rubi a kanki, kika zaɓe shi ne zai wulaƙanta ki." Yanda yake magana za ka san ya ji ciwon abun har cikin ran shi. Ni kuma ina ta kuka a raina ina faɗin a baya ne nake da wannan damar, amma ban da yanzu. Ya Ibrahim ya ci gaba da faɗin, "Nan dan wanki ya so ki kamar ya mutu kika ƙi shi saboda shi, amma halin da ya saka ki, mu kanmu ai ya bata mana suna. Ke rufe mun baki da wannan kukan tunda ba Abba ne ko Umma suka mutu ba. Bara abban ya shigo, dole ne fa a fasa wannan gantalallen auren ma. Haba, abun ya yi yawa. A fasa auren wa kuma?" Abba ya faɗa daidai yana sawo kanshi cikin falo. Bayan shi ya faru ne riƙe da jaka Abba ta zuwa ofis. Yanzu haka ta ofis ɗin shi ya biya suka taho tare. Ya faru ma da alamun tambaya kalle mu kafin ya ce, "Lafiya, me yake faruwa ne?" Ya Ibrahim ne tun daga harabar gidan nan muke ta jin tashin muryarka. Abu kuma kujera ya samu ya zauna, su Umma na faman mai sanni da zuwa. Ni ya kalla ina ta kuka kafin ya kalli ya Ibrahim bayan ya amsa gaisuwarsu yana faɗin, "Ibrahim, me ke faruwa ne? Muhibba, me yasa ki kuka?" Ya faɗa cikin neman ƙarin bayani. Kusa da ni ya faru ya zauna yana faɗin, "Haba Muhin, ya faru. Me yake faruwa haka ne yake kuka?" Umma ce ta koma ta zauna tana faɗin, "Lamarin auren nan na Muhibba ya ishi kowa abbansu." Abba ya shiru bai yi magana ba. Ya Ibrahim ya ce, "Mama ce ta kira ni ɗazu cikin damuwa tana gaya min wata magana. Su yi maka bayani ka ji abin da ya faru. Amma ya zama dole Abba a san abin yi gaskiya." Abba ne ya kalli Umma yana faɗin, "Ina jin ku, me ya faru?"
Umma ce ta gyara zama ta zayyane mai komai da Hafsa ta gaya mata. Ta ƙara ce da nuna tana faɗin tun daga da cikin gidan nan take faman koke-koke, sai faɗi take yi in Mustapha ya rabu da ita ai ta lalace. Ya Ibrahim ne ya an tayo min na Katsina yana faɗin ta dare bata lalace ba dan abu ta kaza ubanta. Kin yi asara tunda kan wani banza kike kira ma kanki lalacewa. Kamar fa zai rake ni ganin na ƙara fasara kuka sai da ya faru ya riko ni yana faɗin ka yi haƙuri ya yi mana abu abun a hankali. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.